Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Gaskiya ta bayyana, Salim ɗan tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Bazoum yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda tsumu-tsumu da mai dalili. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wannan rahoto ya kamata a ce dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurare shi tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suka ji wannan asiri ya tonu a kan Salim ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a ɗauki mataki a kan ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda mutane da yawa mai sauraro kamar yadda aka sani tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, mutane da yawa suka gane cewa Bazoum ya zalunci ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ganin irin ayyukan da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake a halin yanzu, hakan ne tabbatarwa da mutane cewa lokacin Bazoum ba aiki yayi ba, kawai dai ya yi shiriritarsa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka yi ta maganganu, haka zalika suka yi ta tono asiri, har ta kai ta kawo an tono asirin ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Salim, inda a yanzu haka mai sauraro za mu saka muku wannan cikakkun rahotannin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwar fata alheri. Alhamdulillah, tare tare yau kuma an zo wajen. Alhamdulillah, na muku gaisuwar fata alheri. Na farko zan yi magana zuwa ga abubuwa su haka guda huɗu haka. Magana ta farko zan ɗauko ta akan Salim Bazoum. Salim Bazoum mun dai sani cewa yarjejeniya ce aka yi tsakanin Nijar da Togo a kai shi ƙasar Togo wajen karatu. To alhamdulillah, Nijar ta buƙace shi, yanzu ya kamata a dawo da shi Nijar, shi ma ya girbi abin da ya shuka. Magana ta biyu, ku sani cewa wannan hita hora yaron Salim Bazoum yayi ba karatu ya je ba. Tun hita hitan da ya yi, wato an buga an rawaya uban da shi bai babu damar fitowa ga uban. Kuma ya za a yi? Ba yanda za a yi tunda kuɗin tsakanin uban da ɗan na suke. Yanzu menene za a yi? Wannan yaron shi aka buƙata ya hito, shi zai iya ya ba da financement duk yadda za a yi a yi wannan lalan kara aikin da suka so su yi. Yanzu shi an muharin aka hidda wannan uban, wannan yaron ya je Togo wurin karatu. Ba makarantar da zai karatu Togo wadda babu ta Nijar. Jama'a ku gano ku kan ku shi aiki. Babu makarantar da ɗan Bazoum zai iya yi karatu Togo wadda babu wannan irin makaranta Nijar. Ku gano da wannan abin. To saboda haka yanzu ya haita can, in ya haita yana waje shi zai jin ƙarfin financement ga ta'addanci da aka so a yi ma Nijar. Kun ji hita wannan yaron akan haka aka yi ta. Akan wannan abin aka yi wannan hita ta wannan yaron. Dama masu goyon bayan nan sun buga sun buga, ba yana za a yi Bazoum shi tana, sai aka ce to Yanzu su komo a sa wasu ƙasashe su yi lallashi a samu a hidda ɗan Bazoum sheta ya ji ƙarfin financement ga ta'addanci. Yanzu kun dai wannan wurin, kun yarda da wannan wurin. Sai mu dawo magana ta biyu bisa ga Mai Dalili. Kun san kwanaki bayan duk bidiyo na yana taɓa ce muku Mai Dalili ya kamata a binciki harkan Mai Dalili. Ba shi wa a ce ai ataka cikin daji daga 'yan ta'adda sai Allah. Kahin a ji labarin atake, kai gaba labarin atake din da an kai. Kai an wani kai an wani kawan labaru, wace kawan labaru kaka aiki da ita? To yanzu Allah Ubangiji ya tabbatar muna da cewa Mai Dalili ya tabbata ɗan ta'adda, kuma muna nema ga masu goyon bayan Madaki da Mai Dalili, waɗannan masu cewa su sun yarda da su, duk abin da suka faɗi gaskiya ne, duk abin da suka aikata sun yarda da shi gaskiya ne. Mu akan ƙasarmu, akan sovereignty kin ƙasarmu babu ja da baya ne. Abin da muke so yanzu ma ire-iren su Isa Shagi, su Ali Manzo Washa su hito su mana bayani. Yau muna live da dare, wanda duk ga sun yana da hujja cikakkawa da zai bamu akan wannan ya hito a game da shi wajen live kin da dare. Muna kira ga Isa Shagi, su Ali Manzo Washa, ku hito ku bamu hujjojin da kuka ɗauke da su na cewa Bazoum ba ɗan ta'adda bane. Muna buƙatar wa'annan yau. Sannan muna nema ga gwamnatin CNSP, irin waɗannan ƙasashe da aka faɗi makwabta waɗanda ke zuwa suna kiran 'yan ta'adda su zamna da su, su ba su ɗimbin kuɗi, su ce a kai ma Nijar hari, suna goyon bayan su. To muna kira ga gwamnatin CNSP, waɗannan ƙasashen ya kamata a ce ambasadakin su da annan, don ku sani ambasadakin su da a ƙasar mu ya kamata a hidda shi, mu kuma namu da a ƙasar su ya dawo. Idan aka samu jituwa daga baya Allah shi a gyara halaka, saboda mu akan sovereignty kin ƙasar mu gaskiya ba za mu iya komawa baya ba ka inda mu duba da muke. Bai kamata ma a ce dan Nijar mu sassauta mu wani abu ba. Duk wani abin da mutum ka ji in dai akan sovereignty kin ƙasar mu na zai takawa, to muna jin shi kowane ne. Abun da muke kira gwamnatin CNSP, wannan shine muke so. Kuma wannan yaro na Bazoum muna so su niyyar dawowa da wannan yaro na Bazoum gida a Nijar, shi ma ya kusanci shari'a in dai dan Nijar ne. Magana ta biyu, waɗanda mayya mayya da gwamnatin CNSP ta amshi ba ta ƙasa abin su na nationality su, aka ta zargin CNSP ba gaskiya suka yi ba, kaza kaza, sun basu sheri. Yanzu wanda kuka goyon bayan ku kun yarda da shi, kun ce kuna mai goyon baya, shine ya hito ya fasa kwai ya gayi halin ku, ya gayi abubuwan da kuka kulla ma ƙasar ku ta gado. Yanzu kuma kun tabbata 'yan ta'adda. Kuma muna kira ga 'yan Nijar ka ku rubuta, histoire ba za ta taɓa ƙarya ba. In mu babu muna akwai histoire, histoire za ta saura, ko mu mutu sai histoire ta saura. Kun ɗiyanku in suka dawo daga baya za a kiransu 'ya'yan 'yan ta'adda waɗanda suka yi niyyar su tarwatsa Nijar. Ku sani kuma muna nema ga 'yan Nijar har waɗanda a baya, ko 'ya'yanku ba za mu yarda a ce sun mallaki 'ya'yanmu ba, tunda 'ya'yanku 'ya'yan 'yan ta'adda ne. Su 'ya'yanku in ba 'yan ta'adda ne, ku 'yan ta'adda ne kenan, ɗiyanku sun san ɗiyan 'yan ta'adda. Kai Mai Dalili, dubi shekarun da gare ka. Yau akalla ce kana da shekara 60 da wani abu, ko gani ba kai sai ka samu ribi na ƙarin gani. Sannan yanzu kai na a komawa wata ƙasa akan intérêt na kanka kawai da Allah ya azo maka mutuwar zuciya, baka iya kai wata sana'a ba, sai dai ka je ka zamna ka tsara ƙarya ka gai akan ƙasarka, ka ci mutuncin ƙasarka, a doki kuɗi a baka. Yanzu ka samu saboda kasancewa in ka sa kanka ta'addanci ka yi komai saurin ya suna. Da dalili Allah ya tsare ka. Yanzu ka samu hanyar za ka magana da wasu mayya-mayyan ƙasashe waɗanda za ka haɗa kai da su a zuwa kawo ƙasar ka hari. Mai Dalili, ka samu mi? Ni za ka samu? Yanzu in aka kawo harin ga ko da dama harin da duk aka kai tare da hannunka. Duk harin da aka kai muna da shaida cewa da hannunka, tun da yanzu gashi mi aka cewa gashi gaskiya ta yi halinta. Duk harin da ake kai a Niger, Mai Dalili da hannunka ciki. Kuma ba kai ɗaya ba Mai Dalili, ire-iren ku duka da hannunku ciki. Duka waɗanda ga su mun jiya saura suna ina, duka kuna ƙasashen Turai, kuna na kuna ƙulla ma ƙasa sheri. To ƙasa in dai ƙasar gado ta taku, insha Allah sai kun dawo ƙasar nan bi iznillahi. Mu dai mu ja zuwa rana ba ta ƙarya, wallahi sai dai uwar ta yi ƙarya. Yanzu an ce an yi walƙiya mun ga kowa. Yanzu ku kuma sai NSP, abun da muke so gare ku, sannan kuma ku tabbatar da cewa yanzu na addaidai masu zanga-zanga ta cewa kada a dawo da demokarasi, ya kamata a yi musu goyon baya. Wannan shi ke ba ku hanyar cewa a yi musu goyon baya. Yanzu waɗanda annan suna ganin cewa dan Allah dan Annabi a dawo a to a babbake ku. Idan kuka dawo da demokarasi yanzu, su ɗin ne za su dawowa. In suka dawo, ku ku tsanci kanku ina.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka saya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna alfahari da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar Nijar. Mutane da yawa sun gaskata abin da wannan labarai ya zo da shi akan cewa Salim ɗan gidan tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya kasance ɗan ta'adda, wanda mutane da yawa kuma suna ganin cewa baya ɗaya daga cikin 'yan ta'adda, kawai sharri ake nema a yi mai. Domin kuwa a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa makiya Bazoum ne suke so su lanƙaya mai irin waɗannan abubuwan da ake ta faɗa a kafofin sada zumunta. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa haka halinsa yake. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan irin hukuncin da kake gani ya dace a yi wa ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda a yanzu haka kowa yana ta bayyana ra'ayinsa akan wannan rahoto. Kai ma mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode a koda yaushe da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.